Bare littafi na 14. Jikinta har rawa yake saboda tsorata, iya tsorata, iya tasowarta bata taɓa ganin wanda take mugun jin tsoro kamar shi ba. Sassanyen iskar da ke kaɗawa a wajen, ga kuma gajiyar gudun da tayi daga saman benen zuwa nan da kuma kukan da tayi, shi ya bata damar jin wani shegen bacci wanda bata yi tsammanin shi ba. Kuma daman jiya bata wani samu baccin kirki ba, uwa uba kuma yadda ta cika cikinta da dambu, kusan mai hali bai fasa halinsa. Dama ita tun fil azal idan ta ƙoshi to fa sai ta matse take jin wannan dalilin yasa kallo ɗaya zaka yi ma Baby ka ɗauka daga gidan manyan mutane ta fito, saboda fatar ta kalar hutu ce, saboda babu laifi tana ba wa jikinta haƙƙinsa, daɗi kuma da jikin nata ko ba mai son wahala ba ne, domin aiki kaɗan zata jikinta ya hau ciwo. Waigawa tayi gabas, yamma, kudu, arewa, ta ga babu kowa a wajen. Wannan dalilin ne ya bata damar tuɓe hijabin jikinta ta shimfiɗa a wajen tare da yin kwanciyar ta. Sam ta ma manta da wani zancen alalen Usman da ta ɓarar a ofis ɗin Yallaɓai Ali. Cikin mintunan da ba su gaza 5 ba, bacci mai daɗi ya sure ta, wadda iskar da ke kaɗawa a wajen ita kuma ta bata goyon bayan sake bajewa ranta fes take sharan baccin ta babu sanya. Daga jikin famfo ko tun Husaina tana ƙirga lokuta har ta zo tana ƙirga awanni, lokacin da wani staff ya zo siyan alale ta kuma tambayar sa, "Don Allah ƙarfe nawa?" Ce mata yayi ƙarfe 2 rana da rabi. Cikin fargaba ta gama zuba masa alalen, wadda inda staff ɗin nan zai kula to fa da zai ga hannun Husaina yana rawa, saboda lokacin ilahirin jikinta rawa yake saboda kaɗuwar jin shirun Baby da tayi. Bayan wannan staff ɗin mutum uku ne suka zo siyan dambu, babu, ya ƙare, don haka alalen da ya saura suka siye, saboda shi daman na rabin kwano mama ke yi, domin an fi son dambu a wajen fiye da shi. Hannuwanta ta wanke tare da haɗa kulolin su waje ɗaya, saboda ta san duk inda direban da ke kai su ya ɗauko su gida yake to yana hanya, domin bai wuce ƙarfe 3n yamma kamar yadda mama ta gaya musu baki ɗaya. Tace ko da abincin bai ƙare ba, kawai idan 3 tayi su yo gida, domin yanayin garin yadda yake, idan ya so sai su cinye abinsu da daddare. To bare ma kuma cikin hukuncin Allah tunda suka soma bai taɓa kwantai ba. Asali ma duk inda 2 rana tayi musu da rabi sai dai kaji ana cigiya, domin abin kamar wawarsu ake. Allah ya saka musu nasibi a cikin sana'ar tasu. Domin Allah ya saka musu nasibi a ciki. Bayan ta gama haɗa koman su waje ɗaya, sintiri ta hau yi tsakanin hanyar ward ɗin ofis ɗin su Usman yake da kuma hanyar wajen da kulolin su suke. Ganin time yana ja yasa ta leƙa har wajen masallacin wajen da provision store ɗin su yake. Amma still babu Babe, babu alamanta. Sosai hankalinta ya tashi, zuwa lokacin babu tunanin da bai zo cikin brain ɗinta ba. Hawaye ta soma yi wanda wani na bin wani. Tana da na sanin tura Baby da ta yafi cikin kwando. Ganin babu wani alamun Baby a wajen yasa ta nemi guri a daidai saitin step ɗin benen ta zauna ta rafka tagumi tana kuka. Tana kuka. Kan jiki kan ƙarfi. Kuɗin cinikinta yana hannunta, tana jin komai ya fice mata a kanta. Ta kai lokuta masu tsawo a wajen tana kuka har fuskarta tayi ja abinka ga farar fata. Shi ko Aliyu yana nufan cikin special room ɗinsa, direct madaidaicin toilet ɗinsa ya shiga, ya samu sabulu mai kyau ya wanke ƙafar wandonsa. A ransa yana raya irin haukan yarinyar tare da gigiwarta, sai dai akwai ɗan banzan tsoro. Tsaf ya gane 'yar gidan mai dambu jiya ce mara kunyar da suka gani jiya. Fitowa yana yarfa wajen da man ya ɓata mishi, gefe ɗaya kuma hannun shi na masa masifar zugin rashin sabo da wankin. Ya jima yana yarfa wajen kafin ya gama shan iska, da kanshi ya fito zuwa wajen da ta ɓata, ya samu mofa ya goge wajen, ya ɗauki fasasshen plate ɗin ya zuba a dustbin, sannan ya koma ya ci gaba da aikin da ke gaban shi mai tarin yawa. Sannan ya ci gaba da aikin shi da yake yi na tarin takardun da ya shigo da su ɗazun ya ajiye a saman desk ɗin shi. Sakataren shi da ya aika tun ɗazu gareji shi ke faman danna knocking. Ɗago da kanshi yayi a miskilance tare da cewa, "Yes, come in," sannan ya ci gaba da aikin da yake gaban shi cikin ladabi tare da nutsuwa, wadda duk wanda zai raɓe shi to fa ko da baya da su sai ya aro su, dan Ali mutum ne wanda baya shiri da mutum mai baragadada ko rashin nutsuwa. Sakataren yayi sallama da ya ɗan nesa da shi.
Ya risina tare da miƙo masa key hannun shi. "Yallaɓai, an kammala gyaran, yanzu haka motar tana can wajen adana motoci." Fuskar kamar ko da yaushe kadaran kadaran kadahan. Ya ɗan dubi sakataren tare da cewa, "Okay, thanks, ajiye min a nan," ya faɗa ya ci gaba da rubutun shi. Ɗan sosa kansa ya ce, "Yallaɓai, Madam Lila tana reception, ta ce wai don Allah tana son ganin ka." To stop, ya buga mashi tsawar da ta saka na kusan yarda biro na. Cikin ɗan zafin rai kaɗan ya ce, "Me na gaya maka? Na ce kada ka kuma barin wata mace ta shigo min ofis ko? Duk abin da za su je su gaya maka tun a ofis ɗinka na falo, kada ka kuskura wata ta kuma shigo min nan. Da fatan ka ji abin da na ce," ya faɗa wa sakataren yana zaro masa fitinannun idonsa masu girma da kyau. Cikin sauri sakataren ya fita, inda shi kuma ya koma baya ya lafe yana dafe kanshi. Wannan rayuwar tana bashi tsoro ta yadda wasu matan ke tallan kansu wa mazan waje, waɗanda wasu tsantsan so kan saka su yi hakan, wasu kuwa tsabar son kuɗin jaraba ne ke saka su yin haka. Cikin haka Usman ya turo ƙofar ya shigo, inda ba da ban sallaman da yayi ba Alin ba zai ji ba shi ba saboda zurfin tunanin da ya faɗa. "Manya ne, ya na ganka haka, lafiya ko tunanin Dija ake ne?" Ya faɗa wa Alin hakan yana dafa saman desk ɗin da Alin ke rubutu a kan shi. Bai tanka mishi ba, sai ma aikin shi ya ci gaba da yi. "Kai baka jin yunwa?" Ya kuma jefa wa Alin tambaya. Sai a sannan ya ɗago kanshi yana kallon Usman da idanuwan shi suka ja kaɗan. "Ban jin yunwa, na sha coffee. Halan ƙure ni ka zo yi," ya faɗa muryar shi a ɗan kausace amma kaɗan. "Ok, ni ma tun ɗazu na ce wa waccan ƙanwar tawa ta kawo min alale, amma na ji su kuma na leƙa na ga ban gan su ba duka. Ƙilan ko sun manta, don na ga ma kamar sun haɗa kayan su," ya faɗa yana wucewa gaban firjin da ke ofis ɗin Ali tare da buɗewa ya ɗauko malt guda ɗaya ya ɓalle, sannan ya soma sha. "Zan koma ofis saboda zan yi sending cash ɗin nan da muka yi magana da Abba na waɗannan 'yan kasuwan. Yau fa ina ga ba zan yi off da wuri ba. Yaya za mu yi da tafiyar kenan?" Ya faɗa yana ƙoƙarin kai kanshi waje. "No, kar ka wani damu. Ai na sa an kawo min motata, ni ina sallah ma zan wuce gida, wallahi duk jikina ciwo yake min," Aliyu ya faɗa tare da ɗan juya idon shi kaɗan. "Ai kan gajiya ka samo ta malam, domin nan da kwana 3 mun soma shagali, kaga ango ina ya ga ta zama," Usman ya faɗa a guje ya bar ofis ɗin saboda ya san yayi tsokana. Shi ko Ali murmushin da bai da ma'ana a wajen sa yayi. Kana ya miƙe don yana jin kiran sallah. Alwala ya ɗauro cikin toilet ɗin shi, kana ya fito. Hular shi ya ɗora a saman kanshi tare da haɗa system ɗin shi cikin jaka tare da key da phones ɗin shi. Kiran masinjan sa in few minutes ya shigo bayan ya risina a gaban sa ya ce, "Yallaɓai, gani." Murmushi aka umurtar shi yayi akan ya kai mishi tarkacen shi mota haɗi da miƙa mishi key ɗin motar, sannan shi ma ya gaba abinsa. Zuwa yayi alwala bayan ya gama zuwa yayi ya je alwala. Bayan ya gama alwala, gefensa gurin sajensa duk ya jiƙe da ruwa, wani irin lub, haka ma na hannunsa duka ya jiƙa da ruwa. Cikin sauri yake tafiya akan ƙafafunsa ko ina yayi. Staff suna zubewa suna gaisa da shi cikin ladabi da ban girma. Lifta wadda ta taimaka mishi zuwa ƙasan benen hawa na ƙarshe, sannan ya taka da ƙafafunsa har zuwa ƙasa. Daga bakin step ɗin ya ga matashiyar budurwa zaune ta cusa kanta a tsakiyar cinyarta tana kuka, domin ga sautin kukan yana fita a fili. Har yayi gaba sai kuma ya duba agogon Rolex ɗin da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, ganin da sauran wajen 30 minutes kafin a tayar da sallah. Na haka ya ja ya tsaya cikin natsuwa ya ƙarasa gabanta. Ƙamshin turaren shi shi ya ba Husaina damar ɗagowa da sauri tare da saka hannuwanta ta share hawayen da ke zubo mata. Binta da kallo dan wani lokaci yana noticing ɗinta, sannan ya mata sallama a cikin ƙasan maƙoshinsa kamar an yi masa dole, fuskarsa babu alamun dariya. Damuwa ya tambaye ta, "Menene?" Sannan yana mamakin ƙarancin shekarunta. "Ƙanwata ce muka zo tare, tunda na aike ta ta kai wa Yaya Usman alala har yanzu ban ganta ba. Kuma na koma gida na san mama faɗa za ta min." Ta ƙarasa maganar tana sakin kuka sabida haka kurum ta ji mutumin ya yi mata wani irin kwarjini a idonta, tana ganin ƙimarsa da girman shi. In fact ranta ya aminta da shi saboda nutsuwarta da tsantsar kamala da kamun kansa da ta gani a cikin tsakiyar idon shi, wanda kallo ɗaya ta yi mishi ta iya ɗauke idonta saboda tsabar kwarjinin da tsaf ya gama gano komai kasancewarsa mai saurin ɗaukar abu a ranshi, amma yayi mamakin irin yarinyar nan, yana mamakin ina yarinyar nan tayi wadda yake da confirming ta fito daga ofis ɗinta tuni, to ina tayi, ya faɗa a ranshi. Amma a fili sai ya dube ta yana ji a ransa yana taɓuwa da kukan nata.
Cikin mamaki yadda tace ƙanwarta ce waccan ɗin yake duban ta tsaf, yaga basa wani kama idan ba ta jini ba, sannan kuma yaga Husaina ƴar ƙarama ba kamar waccan marar kan gadon ba. Ok, to kije gida mana, ko ƙila tayi gaba ta bari, sai ki ma mamar bayani tunda ita bata ji. Ya fusgo maganar kamar an tilasta mishi dole yin ta. Husaina ƙasa tayi da kanta sosai kamar mai jin sanyi saboda yadda kwarjininsa ke ƙara ratsa mata jikinsa, sannan ta soma magana a sanye. Ai faɗa zata min akan me na barta, wallahi ni tsoron mama nake ji yanzun nan, duk inda take hankalinta yana kanmu saboda tace kada mu wuce ƙarfe 3, ko da ba mu sayar duka ba to mu yo gida. Tunda ta fara magana yake kallon ta, amma ta can ƙasan ido, irin kallon nan wanda kai da ake wa shi baza ka fahimta ba, sai shi wanda yake maka ne zai gama kallon ka tsaf. Haka kawai yaji ta bashi tausayi ganin yadda take kuka. Yana son ya ga mutum mai son nashi, uwa uba kuma yadda ya ga ta firgita da tsoron faɗan mahaifiyar tasu, tabbas ya ji tausayin ta mai girma a ranshi. Jira ni a nan, zan yi sallah ina zuwa, kar ki damu. Ya faɗa ba tare da ya jira cewar ta sabida jin ana ƙoƙarin tayar da sallah, wanda yawanci shi ke jagorancin limancin, amma yau ya makara ta dalilin ta. Cike da wani irin sauri kamar zai tashi sama yake tafiya har ya samu damar ƙarasawa cikin masallacin, ya hau sahu shima ya bi jam'in sallar. Bayan sun idar addu'o'in su yayi kamar yadda ya saba, sannan ya fito sabida hankalin shi da yayi gida yana sauri sabida wannan lissafin da za su yi shi da abbansu. Gudun yawan gaisuwar staff ɗinsa yasa ya bi ta ƙofar bayan masallacin. Yi wani mugun shock yayi saurin jan birki tare da ɗago hannuwansa a gadon bayan shi. Ja da baya tare da tsugunnawa da bai shirya ba, gurfana yayi a gabanta wadda take kwance tana baccin ta ranta fes, har wani munsharin daɗin iskar wajen take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta fito daga bakin sa kenan, yawun bakin shi ya ƙafe ƙaf, babu alamun danshi a cikin bakinsa. Tsananin firgici da mamaki suka riƙe shi, wanda sai da yayi ta ambaton sunan Allah sannan ya dawo daidai. Wannan wace irin hatsabibiyar yarinya ce? Ya jima bai ga sakarya irin ta ba. Gabas da yamma, kudu da arewa ya duba, akwai ciyayi wajen. Bata gudun wani mugun ƙwaro, wani gudun ƙwaro ya zo gurin ne? Watsar da wannan tunanin yana ayyana ballagazancin ta, wani irin shu'umin kallo yake aika mata da shi wanda na kasa gane shi saboda yadda ransa ke a haɗe tamau. Ilahirin rabin ƙirjinta yana waje, baccinta take babu alamun damuwa. Tsira mata manyan idanunsa yana kallon ta, a wannan karon ya ma ya mata kallon tsawo, ya kuma fahimci ƙarancin shekaru da ko sa'ar ƴan biyun Ammi bata kai ba. Wato wannan ita ake kira da girma hankali. Miƙewa yana zuwa gaban famfon da yake ɗibo ruwa, famfon da ke ɗiban ruwa aka cikin toilet ɗin masallaci. Hannunsa ya tura ya ɗebi ruwan cike da zallan mugunta ya nufo inda take kwance, wadda ta alamu suka nuna ma bata san da wanzuwar shi a wajen ba. Fuskar zuba mata yayi tas a fuskar ta. Ya ƙara tsugunnawa a gabanta yana kallon yadda ta zabura tana wata iriyar miƙa wadda sauran kaɗan ta sumar da shi. Bakinta ta turo gaba kamar wata ƙaramar yarinya kafin kuma tayi wani irin juyi wadda ya bata damar samun babban muhalli a saman jikinta. Ta saka hannuwanta ta janyo shi kamar filo ba tare da ta buɗe idanuwan ba take yawo da hannuwanta zuwa saman face ɗin shi. Jin gashi kwance bisa fuskar ta ya bata tabbacin a jikin namiji. Wani irin tsalle zuciyarta ke mata kafin ta samu ta juya da ƙyar tare da kici-kicin neman tsira, sai dai ta makaro saboda ya riga ya mata riƙon tsauri. Kasancewar shi namijin duniya ya sa ya gama janyo ta zuwa saman cinyar shi ba tare kuma da ya zauna ba. A yadda yake a tsugunne haka yake riƙe da ita a jikinsa, saboda idan ya sake ta tabbas za ta yi mummunar faɗuwa da sai ta ji mugun ciwo. Jin ƙamshin shu'umin turaren mai azababben ƙamshin da tunda mama ta kawo ta duniya bata taɓa jin irin shi ba yasa ta soma ƙoƙarin buɗe madaidaitan idanuwanta waɗanda suka ɗan kumbura saboda bacci. Karaf ta sake a kan shi, wani irin tsalle zuciyarta tayi wanda hatta shi ɗin sai da ya ji yadda bugun zuciyarta take mugun tsalle kafin ta soma ruwan hawaye kamar famfo, tana kuma ƙoƙarin diga, sai dai ta makaro. Abin da ya bata mamaki sai ma ganin da tayi ya miƙe da ita a tsaye a hakan, ilahirin jikinta rawa yake. Ya ci gaba da rawa kafin ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ganin ya dire ta a gabansa, wanda ta koma ƴar firit a gaban nashi saboda yanayin shi na ingarman namiji. Tago-tago ta soma yi zata faɗi sabida yadda kanta yake neman juyowa. Karaf ta kuma cin karo da dantsen ƙirjinsa wanda babu abin da take shaƙa sai ƙamshin gefe da gefen jikinsa. Har wani nutso tayi a cikin ƙirjin nasa, wani irin zirr yarzu ya ji dukkan ilahirin jikinsa har zuwa yatsun hannunsa. Tun sanda ya ganta a haka yake jin wani irin zafi.
Zafaffen zazzaɓi yana son rufe shi ba tare da ya shirya ba. Lokacin da ya karata jikinsa, tabbas yayi namijin ƙoƙari kafin ya sami nutsuwarsa ta dawo daidai. Still yanzu da take maƙale a jikin shi, jin wani mugun fitsari yake na taho mishi wadda bai san da shi ba. Cikin tsantsar kamewa ya sami damar ture ta daga jikin nashi tare da maka mata wani irin razanannen tsawa da ta saka Baby zubewa tayi zaman da bata shirya ba. Tare da sa hannuwanta ta rufe kunnuwanta baki ɗaya, ta firgice, ta susuce, ta tsorata kamar zata ciɗe. "Don gidanku haka aka koya miki rungumar maza?" Ya daka mata tsawar ya daka mata wannan tsawar tare da furta wannan magana wadda bai san da fitowarta a bakinsa ba. Bai jira ba ya cigaba da cewa, "Kin zo nan kina shashanci da daƙiƙanci, kin bar uwarki tana bilayin neman ki saboda ke baki da natsuwa ko?" A wannan karon sosai yayo gabanta kamar zai duke. Cikin sauri tayi baya tana jin wani irin mugun tsoro a ranta, tana ayyana abubuwa a ranta, amma a fili kuka take so, tana haɗa hannuwanta guri guda tana ɓoye su a bayanta. Don duk ta gama tunanin zane ta zai yi. Wata muguwar faɗuwa gaba take ji har shaƙewa take saboda tsabar kuka. Ja da baya yana kallon tsoron shi a saman fuskarta. Murmushin da bai san ma'anarsa ba yayi tare da kallon ta da fitinannun idanuwan shi da suka ɗan yi ja kaɗan. "Maza biyo ni wawiya, idan kika ɓata min lokaci zan saka karnukan bayan can na masu gadi su min kaca-kaca da naman jikinki," ya faɗa yana juyawa tare da gyara jikinsa sosai, wani tamke fuska kamar ko da yaushe. Lokacin da ya ƙarasa inda ya bar Husaina, yayi mamakin rashin ganin ta da bai ba, wanda ita Husaina ganin ya jima bai dawo ba yasa kawai tayi tunanin maganar shi ta farko wadda ya ce ko Baby tayi gida, shi yasa tayi tafiyar ta tana ayyana yadda zata karta ma Baby rashin M. Tsaki ya ɗan ja ya ja, bai son mutum mara yarda, kafin ya ƙarasa gaban motar shi wadda ta ci black tinted. A windows ɗinta yayi mata key ya buɗe tare da shiga ya zauna yana addu'a kafin ya kunna. Har yayi reverse yana ƙoƙarin tada motar bata ƙaraso ba, sai da ya juya sannan ya hango ta da ya ga yadda take tafe kamar wadda ƙwai fashewa a ciki, duk ta cure kanta da hijabin jikinta da yake tunanin bayan tahowarta ta sami zarafin sa shi. Tsayuwa tayi cike da tsoro tana waigen Husaina, amma wajen wayam. Haka zalika bata ga Husaina ba. Jin ƙarar horn a gaban ya bata tabbacin wancan masifaffen ne kamar yadda ta saka mishi. Cike da firgici ta ƙarasa gaban motar, ganin yadda motar take da wani irin kyau kamar babu gobe yasa ta ja ta tsaya, jikinta yana faman rawa. Cike da masifa ya turo murfin ƙofar tare da firfito mata da manyan idanuwansa yana mata nuni da ta shigo cikin motar. Cike da tsabar tsoro ta shigo wajen da ya buɗe mata inda yake empty seat ne kusa da direba side. Hannun shi ya ɗora saman cinyarta ya tura murfin ya rufe motar kafin ya ja ya tafi, wanda ya bata damar sakin wawuyar ajiyar zuciya.